Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci don ci gaba daga inda muka tsaya. Kafin mu je hutun rabin lokaci, malam ya mana bayani akan abin da mutum zai yi a raka'a ta biyu ta sallan asuba. Ya mana bayanin a raka'a ta biyu mutum bayan ya gama karatu. To bayan mutum ya gama karatu a raka'a ta biyu a sallan asuba, me zai yi? Malam ya ce wa tafa'alu mithla dhalika sawa'an. Yana magana akan abin da ya shafi raka'a ta biyu da karatu da ake yi, ce irin ta farko mutum zai yi. Ya ce ghaira annaka, sai dai a raka'a ta biyu bayan mutum ya gama karatun Qur'ani, malam ya ce ghaira annaka taknutu, sai dai za ka yi alkunut ba'da ruku'i, bayan ka yi ruku'i ka ɗago sai ka yi alkunut. Wa in shi'ita, malam ya ce in kuma ka so, kanatta qabla ruku', sai ka yi alkunut ɗin kafin ka yi ruku'u, ba'da tamamil qira'a, bayan ka gama karatun wato sura da ake yi. Wannan maganar da malam ya faɗa mana kan abin da ya shafi alkanut, alkunut wato abu ne da malamai suka yi saɓani a kai, yin alkunut a sallah. Wasu malaman suka ce mutum zai yi alkunut a sallah, kamar mazhabar wanda shine mazhabar Malikiya da mazhaban Shafi'iyya. Wasu malaman kuma suka ce mutum ba zai alkunut a sallah ba ta asuba, wanda shine mazhabar Abu Hanifa da Ahmad. Kowanne daga cikin waɗannan malamai yana da hadisai da ya dogara a kai akan cewa zai yi. Akwai hadisai wanda suka ce ba za a yi ba, su ma suna da hadisai da suke ganin suna nuni da cewa ba za a yi ba, tare da cewa dukkan malaman sun yi ittifaki akan idan dan buƙata ne yin alkunut dan buƙata a sallan witiri ya halitta ana yi, ya tabbata manzo Allah sallama ya aikata, kamar yadda Ibnu Hajar yake cewa wa majmu'u ma jaa 'an nabi sallallahu alaihi wasallam min dhalika anna al-qanut lil haja ba'da ar-ruku'i la khilaf anhu fi dhalik. Ba a samu saɓani ba akan cewa al-qunut dan buƙata ana yin sa, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi alqanut tsawon wata ɗaya sannan sai ya bari, kamar yadda aka rawaito. Sannan an rawaito manzo Allah sallama lokacin da ya aika makaranta Qur'ani wani gari suka kashe su, manzo Allah sallama ya yi ta yi wa mutanen garin nan addu'a ta Allah wadai tsawon lokaci, sannan daga baya ya zo ya daina. Kun ga wannan duka yana nuna mana cewa dan buƙata ana yin alqanut. Bukatan kuma shine kamar a ce fari ya samu mutane mai tsanani, ko kuma wani bala'i ya sauka wa mutane a gari, kamar wata annoba ko wani abu dai a ce ruwan sama mai ƙarfi ya zo ya tafiyar musu da abubuwan amfaninsu, ko kuma fari su dame su a gonakai. Duk wannan yana sawa mutane su yi alkunut, Allah ya raba su da wannan musiba. Wannan ba a samu saɓani ba. Ko kuma a cikin watan Ramadan, wato a sallan witiri, shi ma ya tabbata ana yi. To amma a sallan asuba ba tare da buƙata ba shi ne aka samu saɓani. Waɗanda suka ce za a yi sun kafa hujja da hadisai kamar irin hadisin Anas da yake cewa manzo Allah sallama ya kasance yana alqunut har ya bar duniya, yana alqunut. Waɗanda suka ce ba za a yi ba suka ce alqunut ɗin da Anas yake nufi ba wai alqunut ne da waɗanda suke alqunut suke yi ba, yana nufin dogon tsayuwa. Hakanan wanda suka ce za a yi alkunut sun kafa hujja da hadisin da aka rawaito daga Umar ibn al-Khattab kan cewa ya yi alkunut. Duka wannan yana nuni da cewa ana yin alkunut. Waɗanda kuma suka ce ba za a yi alkunut ba suka ce manzo Allah ya yi zuwa wani lokaci kuma sai ya daina.
To dai wannan saɓani ne wanda kowanne dalilan shi yana da ƙarfi, don haka wanda ya yi ba za a ce mishi me yasa ya yi ba, saboda yana da madogara mai ƙarfi a kan yin haka. Man wanda bai yi ba shi ma ba za a ce mishi don me bai yi ba, saboda dukkan wanda suka ce a yin ma sun ce mustahabbi ne, ba wai wajibi ba ne. Sannan a mazhabar Malikiya akwai waɗanda ma suka ce kwata-kwata ba a shar'anta ba, kamar Yahya bin Yahya wanda ya rawaito Muwatta, ruwaya da tafi ƙarfi. Khalil sahibin Muktasar ya rawaito a littafinsa at-Tawdih kan cewa Yahya bin Yahya yana ganin ma kwata-kwata ba za a yi alqanut ba, ba amma bai ma halitta a yi ba kwata-kwata. Sannan a cikin malaman mazhabar Malikiya akwai wanda suke ganin yin sa wajibi ne, in mutum ma bai ba sallan shi ta ɓace. Amma waɗannan maganganu guda biyu ba su da ƙarfi a mazhabar Malikiya. Akwai kuma waɗanda suke ganin cewa yin shi sunna ne, idan mutum bai yi shi ba zai yi sujudu sahwi, wato sujadar rafkannuwa. Shi ma wannan a mazhabar Malikiya ƙauli ne da ba shi da ƙarfi. Ƙaulin da ya fi ƙarfi a mazhabar Malikiya shine yin alkunut a sallah mustahabbi ne, ba a yi masa sujjada saboda barin shi. Kun ga kenan sun tabbatar da cewa mustahabbi ne, don haka ko mutum bai yi ba babu komai. Wasu kuma suna ganin a mazhabar Malikiya, kun ga ƙauli na biyar kenan, kan cewa kawai ja'iz ne, in ka ga dama ka yi, ka ga dama ka bari. Suka ce manzo sallama hadisan da suke nuna yayi da suke nuna ya bari yana nuna yin kawai halal ne, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari. Malam ya ci gaba da mana bayani akan abin da ya shafi alqunut, yake cewa wal qunutu, yin alqunut shine mutum ya ce Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nakhna'u laka wa nakhla'u wa natruku man yakfuruk. Allahumma iyyaka na'bud wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmatak wa nakhafu 'adhabak inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari ko kuma bil kafirina mulhiq. Wannan alqunut, wannan lafazin da muka karanta shine lafazin da Malikiya suka zaɓi a yi alqunut da shi. Wannan kuma lafazin an rawaito daga Ubaid bin Umair yake cewa sallaitu khalfa Umar, na yi sallah a bayan Umar radiyallahu anhu, sai ya karanta wato sallan asuba, faƙanata fiha ba'da ruku, sai Sayyidina Umar yayi alqanut bayan ruku. Wannan hadisin sai yayi alqanut bayan ruku, sai ya ambaci lafazin nan da muka ambata, banda wa natawakkalu alaik. Kalmar wa natawakkalu alaik shi wannan bai tabbata a hadisan da aka rawaito daga Umar ba. Shi yasa su malaman suke cewa ƙari ne da mai risala yayi. Allah ya datar da mu. Yin alqunut kamar yadda malam ya ambata, kamar yadda muka ji a wannan hadisin da aka daga Umar cewa bayan ruku'u yayi, ƙauli ne biyu a mazhabar Malikiyya. Wasu suna ganin alqunut za a yi shi ne bayan an yi ruku'u, wasu suna ganin za a yi alqunut ne kafin ruku'u. Amma suka ce an fi so a yi kafin ruku'u, wanda za ku ga malamanmu na gida kafin ruku'u galibi suke yi. Suka ce hakan akwai sauƙaƙawa mamu waɗanda suke bin liman, zai yi wani bai zo da wuri ba don ya zo ya riski sallan nan. Sannan kuma don kada a rabe tsakanin sujjada da ruku'u, daga mutum ya ɗago daga ruku'u kawai sai dai ya yi sujjada. Suka ce don kar a rabe wannan tsakanin, gwara a gabatar da ruku'in, gwara a gabatar da alqunut ɗin kafin a yi ruku'u. Wallahu alam. To menene ma'anan alqunut ɗin nan? Ma'anan shi shine Allahumma, ya Allah, inna nasta'inuka, lalle mu muna neman taimakonka akan yi maka biyayya, muna neman ka taimake mu akan mu maka biyayya. Wa nastaghfiruka, Ya Allah, muna neman gafaranka daga dukkan abin da muka gaza, ka ɗaura mana mun kasa yin yadda ya kamata, muna fatan ka gafarta mana. Wa nu'minu bika, kuma ya Allah mun ba da gaskiya da kai, mun yadda da kai, mun yi imani da kai. Wa natawakkalu alaika, mun dogara gare ka ya Allah. Wa nakhna'u laka, ya Allah mun kaskantar da kanmu, ya Allah muna kaskantar da kanmu gare ka, mu ba komai ba ne a gare ka ya Allah. Wa nakhla'u, ya Allah muna tubuwa, muna barin dukkan wasu addinai in ba addinin musulunci ba. Wa natruku man yakfuruk, ya Allah muna barin dukkan wanda ya kafirce maka, ba ma tare da shi. Allahumma, ya Allah, iyyaka na'bud, kai kadai muke bautawa. Wa laka nusalli, ya Allah kai kadai muke yi wa sallah. Wa nasjud, ya Allah kai kadai muke yi wa sujjada. Kun ga saboda muhimmancin sallah a cikin ibadu gaba ɗaya sai aka keɓance ta. Allah gare ka muke bauta, bautan nan sallah duk tana ciki, amma saboda muhimmancin sallah a rukunan musulunci da kuma muhimmancin sallah a dukkan ayyukan musulunci, sai aka ce ya Allah kai kaɗai muke yi wa sallah. Sai ya ƙara ƙarawa da cewa kai kaɗai kuma muke yi wa sujjada. In aka ce sallah wa sujjada ma ta shiga. To saboda muhimmancin sujjada a sallah, wanda mutum zai sanya mafi ɗaukakan gaba a jikin shi, goshin shi, ya sa shi a ƙasa saboda ƙasƙantar da kan shi ga Allah. Halin mai sujjada in mutum ya kula zai ga hali ne na ƙasƙantacce. Wa ka ƙasƙantar da kai, wa ka ƙasƙantar wa kai shine Allah. Don haka ya zamanto yi wa wani sujjada kafirci ne. Ka sa goshi ka yi wa wani sujjada, wannan kafirci ne. Allah kaɗai ake yi wa wannan ibada, ba a yi wa wani da ba shi ba. Malam wato an ci gaba da mana bayani akan abin da ya shafi alqunut. Wa ilaika nas'a wa nahfid. Wa ilaika nas'a, ya Allah gare ka muke sa'ayi, gare ka muke ɗawainiya akan dukkan wani aikin ɗa'a da muke yi. Nas'a ɗin nan malamai suna fassara shi da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, suna fassara shi da sa'ayi zuwa sallan Juma'a. Sannan sa'ayi dukkan abin da mutum zai aikata na ibada zai iya shiga cikin sa'ayi shi ma. Wa nahfid, ya Allah muna gaggawan zuwa gare ka, muna ƙoƙarin aikata ayyukan alkhairi dan ka yadda da mu. Narju rahmatak, ya Allah muna ƙaunar rahmarka. Wa nakhafu azabak, muna tsoron azabarka. Aljidda, magaskaciya, wacce take ita tabbas ce wannan azabar, muna tsoronta ya Allah. Wannan abin da mutum yake faɗa ba wai an ce ya faɗe shi da baki ne ba, baya sanin ma'anan shi a zuciyar shi. Mutum yana ƙaunar rahmar Allah da dukkan ibadu da Allah ya ɗaura mishi yake yi. Don haka idan mutum yana so ya dinga ji a zuciyar shi lalle na ƙaunar rahmar Allah, to ya misalta ya aikata dukkan abin da Allah ya ce ya aikata, ya hannu daga abin da Allah ya hane shi gwargwadon ikon shi. Wannan shine mutum yake nuna yana ƙaunar rahmar Allah, kuma shi yake nuna yana tsoron azabar Allah. Inna azabaka, inna azabaka, ya Allah lalle fa azabarka bil kafirina mulhaq, mai riskan kafirai ce. Mu kuma ya Allah mun yi imani. Kamar mutum yana addu'a kenan, yana fatan kada Allah ya shafe shi da wata azaba. Mala ce thumma tafa'alu fi sujudi wal julusi kama taqaddama min al wasf. Sai ka aikata thumma tafa'alu fi sujud, sai ka aikata a cikin sujjada bayan mutum ya gama alqunut, to sai ya gangara yayi sujjada. Shi ma da ya ce idan ka gangara kai sujjada din, tafa'alu fi sujudi wal julusi kama taqaddama min al wasf. Sujjadan da zaka yi Da zaman da za ka yi, za ka yi ne yadda muka kwatanta a baya, yadda aka yi bayani a darasi da yake kafin wannan darasi na yau, da kuma abubuwan da muka faɗa kafin mu je hutun rabin lokaci. Ya yi bayani akan abin da ya shafi sujjada, ya yi bayani akan abin da ya shafi zama. Ya ce to haka za ka yi in ka je zama ɗin. Akwai abin da nake da buƙatar in ƙara mana bayani a nan. A cikin alkunut da ake yi a gida, za mu ga ana ƙara wata jumla wanda malam mai risala bai ambace ta ba, kuma ba su tabbata ba a hadisai da aka rawaito cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi alkunut ya karanta wannan alkunut ɗin. Akwai kalma da ake ƙarawa, wa nuthni alayka alkhaira kullahu, wa nuthni alayka alkhaira kullahu. Wannan lafazin bai tabbata ba kwata-kwata a cikin hadisi wanda aka rawaito cewa wato Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya yi alqunut. Don haka ba ta daga cikin lafazai na alqunut. Kun ga malam ma bai kawo mana ba. Hatta kalmar wa natawakkalu alayka da malam ya kawo a nan, malamai da suka yi sharhin risala sun ce ita ma wannan kalmar wa natawakkalu alayka ba ta cikin kalmomin alqunut da aka rawaito daga Umar ibn al-Khattab. Don haka yi ba tare da ambatan waɗannan ba shine yafi. Daga cikin abin da zai nuna maka kalmar wa nusni alayka alkhaira kullahu ba ta da bigire a wannan gurin, kalmar da ya ce kullahu ya tabbata cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa Allah la nuhsi sana'an alayka anta kama afnaita ala nafsik. Ba za mu iya kididdige yabo gare ka ba kamar yadda kai kai wa kanka. Idan mutum ya ce kullahu, kaga ya kididdige kenan, ya iyakance shi. Wannan ke nuna ya ci karo da hadisi ingantacce, don haka ba za a saka shi a cikin wannan ba. Allah ya sa mu dace. Malam ya ci gaba da mana bayani akan sallar asuba. Malam ya ɗauki sallar asuba ce ɗungurungum yana mana bayanin ta filla-filla. Bayan mutum ya yi alkunut, ya yi sujjada, malam ce fa'iza jalasta, idan ka ɗago daga sujjada ka zauna ba'da sajdataini, zaman da kake yi tsakanin sujjadu ƙwaya biyu, malam ce nasabta rijlakal yumna, za ka kafa ƙafarka ta dama, wa butuni asabi'iha ila al-ard, za ka sanya yatsun ƙafar su zamanto suna ƙasa, suna kallon ƙasa, ma'ana cikin 'yan yatsun suna kallon ƙasa, ma'ana suna ƙasa. Wa sanaital yusra, sai ka tankwara ƙafarka ta hagu, wa afdaita bi alyatika, sai ka sadu da ƙasa da gefen mazauninka na hagu, ka zauna da wato mazauninka ɓangaren hagu kenan, ba tare da ka zauna a kan ƙafarka ba. Ilal ardi, ka tabbata yana ƙasa mazauninka. Wala taq'ud ala rijlika al-yusra, mala yake ba za ka zauna ba a ƙafarka ta hagu. Wa in shi'ita, to maganar da malam ya faɗa a nan yana da kyau a ɗan ƙara bayani a kai. Malam a wannan guri ya mana bayanin zaman sallah da malamai suke kiran shi at-tawarruk. At-tawarruk kamar da malam ya siffanta shine mutum ya zauna ta ɓangaren hannun hagu, ya karkatar da kafan shi ta hagu, ya fito da ita ta ɓangaren dama, ta dama kuma ya kafa ta ta baya, cikin 'yan yatsun suna ƙasa. Wannan shi ake kira at-tawarruk. Akwai kuma zama da ake kiran shi aliftirash, shine mutum ya zauna a kan kafar shi ta hagu, ta ɓangaren hagu kenan, ya kafa kafar dama ta baya. Wannan ana kiransa aliftirash. To hadisai sun tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa manzon Allah ya yi at-tawarruk. Wasu hadisan suka nuna manzon Allah ya yi iftirash.
Kowanne kuma hadisan suna da yawa, duk da dai hadisan da suka nuna iftirash sun fi yawa. Sannan wasu hadisan sun zo sun nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sallah mai raka'a huɗu da aka rawaito, a zaman farko yayi iftirash, a zaman ƙarshe yayi attawarruk. Don haka malamai na mazhabobi suka samu saɓani, wanne ne mutum zai yi? Malikiya, mazhabar mu ta malikiya, suka rinjayar da hadisai da suke nuna attawarruk, suka ce ba za ka yi iftirash ba. Su kuma Hanafiya suka ce iftirash za ka yi, ba za ka yi tawarruk ba. Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i su kuma sai suka ce hadisai kamar hadisin da Abu Ahmad Sa'idi ya rawaito, wanda yake nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi iftirashi a zaman farko, yayi tawarruk a zaman ƙarshe, suka ce wannan ya haɗa hadisan gaba ɗaya, don haka sai a yi aiki da shi. Kuma wannan magana ita ce tafi inganci. Zaman sallah, zaman farko shine mutum ya yi iftirash, ya zauna a kan kafar shi ta hagu ya kafa ta dama. A zaman ƙarshe kuma ya yi tawarruk yadda malikiya suka faɗa, ma'ana ya zauna a kan mazaunin shi ta ɓangaren hagu ya kafa kafar dama. To idan sallah mai raka'a biyu ce fa, mai zama ɗaya, wannan ba a rawaito nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewa ga irin zaman da yayi ba, ijtihadi ne na malamai. Don haka ko in mutum ya yi iftirashi ko kuma ya yi tawarruk, duka ba laifi, yana da hadisai da ya dogara a kansu. Wannan a taƙaice kenan. Malam yake cewa wa in shi'ita hanaital yumna fintisabiha, idan ka ga dama a zaman tawarruk da za ka yi, zaman da za ka yi ta ɓangaren hannunka na hagu, ka fitar da kafarka ta hagu ta ɓangaren dama, ka kafa kafar daman. Malam ce in ka ga dama za ka iya sunkuyar da kafar daman fintisabiha a tsayuwan da ka yi, ba za ka tsayar da ita ba, za ka iya kwantar da ita. Faja'alta jamba bahmiha ila al-ard, sai ka sanya yatsan kafa na babban yatsan kafa gefen shi ka sa shi wato a ƙasa, ila al-ard ka saka shi a ƙasa. Fawasi'un, ma ce in kai haka shi ma ya halitta. Thumma tatashahhadu, daga nan kuma sai ka yi tahiya. Da zaran ka aikata wannan abun sai ka yi tahiya. Kun ga malam ya fara mana tun daga kabbaran farko na sallah, yanzu mun zo zaman da mutum zai yi tahiya. Yin tahiya a sallah sunna ce daga cikin sunnonin sallah, ba rukuni ba ce. Bayani a kanta kuma na da tsawo, don haka bai kamata mu raba magana akan abin da ya shafi tahiya ba. Za mu bar shi zuwa darasi na gaba in Allah ya kai mu. Muna godiya ga wannan tasha mai albarka Wisal Hausa da ta bamu wannan daman karantar da wannan littafi mai albarka na Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, Allah ya ji kanshi. Masu kallon mu kuma muna muku godiya akan bibiyan wannan darasi da kuke yi mai albarka. Muna fatan Allah ya ƙara mana fahimta, Allah ya sa mu fahimci addini mai sallah yadda Allah yake so mu yi, yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya koyar mu yi. Sannan Allah ya taimake mu aikata dukkan abubuwan musulunci bisa ga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zuwa lokaci na gaba nake ce mana mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيا.
ونصلحها ونعتري الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس